Rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. To ‘yan uwa, barkanmu da wannan lokaci. Kuma barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri namu mai suna Mu Gyara Mata, wanda cibiyar Kazimiya Herbal Medicine Center take ɗaukar nauyin kawo muku akai-akai. To kamar yadda kuka sani, sunana Abubakar, ɗaya daga cikin masu kula da wannan shirye-shirye, kuma kamar yadda muka saba mukan kawo muku hanyoyi da za ku yi amfani da su ku magance matsalolinku a gida ba tare da kun sha wata wahala ba. Wanda insha Allah a wannan bidiyon za mu yi magana akan, mun san addini ya koyar da mu komai da za mu yi na rayuwa, komai da za mu yi na rayuwa addini ya koyar da mu. Tun daga kan ibada, mu san Allahnmu da yadda za mu bauta masa, yadda za mu yi mu'amala da mutane, da yadda za mu gudanar da rayuwarmu. Komai addini ya koyar da mu, komai Manzo sallallahu alaihi wa sallam ya koyar da mu. Har da kwanciya bacci, tashi daga bacci, wanka, abinci, duk an koyar da mu. Wanda kuma idan muka bi, akwai sunnar da za a koyar da mu wanda wannan za ta ƙara lafiyar mu ne. Amma mu kuma ba mu sani ba, ko kuma in ce ba ma aikatawa. Sai mace ta je ta yi ta neman fuskarta tana matsala, fuskarta tana matsala, kuma ga abin da za ta magance a matsala a gida. Misali yanzu a wannan bidiyon da za mu yi magana akan matsalolin fuska. Kamar yadda na karanta a hadisai, goge fuska da towel bayan mutum ya fito daga wanka yana sa dattin fuska. Fitowa hasken rana da safen rana, ranar da lokacin da rana take fitowa mutum yana shiga rana yana kawo dattin fuska. Goge fuska da riga bayan riga, hannun riga haka yana kawo matsalolin fuska, da kuma overeating, yawan cin abinci, da kuma cin ƙwai. Ba yawan cin abinci ba, cika ciki, tunda an ce a raba abinci, a raba ciki gida uku: abinci, ruwa, iska ko? To duk in muka kiyaye wannan ba ma yi, akwai abubuwan da yake haifar mana. To a wannan bidiyon za mu yi magana kan ɗaya daga cikin wani ladabi wanda ba ma aikata shi mu samu waraka a wasu matsalolin cikin sauƙi ba tare da an sha wata wahala ba. Amma kafin mu je gundarin bidiyon, muna roƙo idan wannan shine zuwan ku na farko wannan tasha ɗin, da ku danna mana alamar subscribe, gashi nan a ƙasa da jan rubutu, sannan kuma ku danna mana alamar ƙararrawar sanarwa domin samun sababbin shirye-shiryen mu da zarar mun samu lokaci. To mu je gundarin bidiyon kai tsaye. Insha Allah, kamar yadda muke magana akan wannan, idan ka zo ka ci abinci, misali yanzu na je na wanke hannuna, na zo na ci abinci. Idan na zo na ci abinci, na ƙara na je na wanke hannuna, sai wannan bayan na gama wanke hannun nawa kuma sai na zo na goge fuskata, goge fuskata, na goge, na goge fuskata. Idan na goge fuskata da wannan abin da na ci abinci, na wanke hannuna, na zo na goge fuskata, duk wata matsala ta fuska, tabo ne da ke a fuska, ƙuraje da ke a fuska, fuskanki ta yi duhu kina so ta yi haske ne, farin jini kike so a cikin mutane, kwarjini kike so a cikin mutane, duka wannan zai kawo miki. Wannan ba ni na faɗa ba, a hadisai ne malamai suka kawo, ba ni ne na yi karambani na faɗa ba, hadisai ne malamai suka kawo. Duk waɗannan matsalolin, kyan fuska da cire duk wani datti na fuska cikin sauƙi ba tare da kin sha wata. To don haka sai a dage, a dinga kulawa, a dinga yi. In kika koya ‘ya'yanki tun suna yara, to in suka taso za su ci gaba da abin da suka taso suna yi tun suna yara. Ku ci gaba da kasancewa da wannan tasha tamu ta Mu Gyara Mata domin samun sababbin shirye-shiryen mu da zarar mun samu lokaci. Kada ku manta, idan har wannan bidiyo ya burge ku, muna roƙo da ku danna mana alamar like. Mun gode, mu haɗu a bidiyo na gaba.